Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka san na yi magana game da sanarwar 'yan bori da kuma buƙatar da suka zo da ita ga shugabanni na ƙasar Nijar na mulkin soja na juyin mulki akan su ba su haɗin kai, su nemi taimakonsu don a sama wa ƙasar Nijar zama lahiya da kuma kariya. Wanda na yi magana game da cewa da suka yi su laƙabinsu 'yan doguwa, to babu ma wata aljana mai suna Doguwa. Bahaushe ne ya sa ta da Doguwa da Malam Alhaji da Dandanguna. Duk Hausawa suka sa waɗannan sunayen, ba su da asali. Kowane aljani zai iya mai da kanshi haka ɗin, don su suka ji suna haɗi, su kuma suka yadda da wannan. To, yanzu sun fara sadaukarwa irin tasu, wadda suke ganin ta hanyar wannan sadaukarwar tasu za a samar ma wannan ƙasa tamu zaman lahiya. Saboda haka a taƙaice ku ɗan kalli wata sadaukarwa da suke gayi.
An samu aljannu ku kun ka samu yi wanga aiki. Gashi ko muna yi saboda ƙasarmu Nijar ta zamna lahiya. Gashi abin da kun ka ce mun yi, abin da muka buƙata cikin ƙasar ga tamu kwanciyar hankali. Kuma duk wani wanda ya ɗauko muna abin da ba shi ba, shi zamne. Yadda kun ka ce mu ba 'yan yara 'yan ƙanana wanda ba su iya tashi tsaye kansu. To, yara suna mun ka rigai ba waɗanda ba su iya da kwance ma sai an tadda su. To, muna son duk wanda ya nufo ƙasar ga tamu da wani lalar tabi'a, to shi zamne. Yadda yaron nan bai iya tadda kanshi, haka nan shi ma bai iya tadda kanshi. Kowane ne ashe, kowa ashe ko tsugunne. Gashi mun yi saboda ƙasar mu ta Nijar ta zamna lafiya. Kuma sojojin ga da sun ka ɗauki ikon ƙasar ga, su yi mu Allah Ubangiji aljannu babai, babai kai na tsohon aljani fa. Nan ƙasar arewa kai na kari gayu. Babu wani gaba ka. To haka muke so. Muna son sojawan ga su zamna ƙasar ga lahiya. Duk wani tashin hankali babu.
Babu wani tashin hankali.
Kuma duk wanda ya nufe mu da tashin hankali.
Wanda duk ya nufe mu da shiri,
yadda yaro ƙarami bai iya tadda kanshi, haka nan shi ma bai iya tadda kanshi shi wani abu.
Tadda kai ma shi gudu kowa.
Sai daga kwance sai kwance sai mun tadda shi. Babai, yadda kake kwancen nan kuma muna son ko taso wanda ya taho ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To a kwantar da shi.
To a kwantar da shi.
A kwantar da shi.
A sojojin ka su tai gaba da mulkin.
A tai gaba da mulki. Shi na muke so ƙasar mu ta zamna lahiya.
Ƙasa ta zamna lahiya.
Allah shi musu kariya.
Mu zamna lahiya ƙasar ga tamu ta Nijar. Gashi aikin da kace kun ka ce a yi, jikan ku ya ce a zo a yi wanga aiki nan wurin ka babai. Gashi ko mun zo.
Gashi ko an yi. Awo, an yi.
Kuma Allah shi
Wanga gida naka fa, wanga gida naka fa ya fi shekara 100.
Tabbas, tabbas.
Tunda mu dai tun ba a yi mu ba. Mu da mun ka taso ma mun iske shi.
Awo, duk wanda ya taso ya iske shi, duk inda gidan babai shike haka nan ne.
To muna son.
An kai yanka. Tsohon mu ya kai yo itace har kwatacce ne ya ba.
Da an ka sa nama cikin hangon ga an kana
Ya zo ga kai. Ya kawo ya gashe, ya gashe kai, ya twace hanji, ya daddace nama, ya wanke sa tukunya. Kuma shi ga sayan kayan dahuwa da kuɗin shi. Kura ta ɗauko tukunyan nan wurin ga ya dahe nama, ce ku taso ku gani ga shi nan ya dahu. Ta ɗauko babban akushi. Ta zukkuce naman nan.
Ta kai cikin hango.
Ta kai cikin hango ta sa. Ta ce wanda Shi
wanda ya isa ke tahi. To, laddi.
Ya riƙe lahiyar shi wurin ga. Sai da an ka sanya nama duka. An ka ba shi ƙasa. An kai gida da ya ce ku taso a turbuɗe. An ka turbuɗe. Yanzu ya ta gida, sannan ban mu gyara komai ba, amma ba manta da abin da aka yi. Ya ce tsohuwa, ya ce na hito da
Mu Nijar ta zamna lafiya. Yadda duk wanda ya ce takura mana Nijar, to a zamna lafiya.
A dai zamna lafiya.
Mu dai Wanga abu.
Mu dai wanga abu.
Da soja sun kai.
Da soja sun kai.
Mu sai mu ce yayi.
Sai mu ce yayi.
Tunda ƙasar mu ta an ka ceto.
Tunda ƙasar mu ta an ka ceto.
Ƙasar mu ta an ka ceto.
Ƙasar mu ta an ka ceto.
Tunda dai an hana kowa jin daɗi.
An hana kowa jin daɗi.
Mutane 'yan ƙalilan na ga jin daɗi.
Mutane 'yan ƙalilan na ga jin daɗi.
Mu dai zama lafiya na Ƙasar mu Nijar muna son ta.
Mu zama lafiya muka. Ƙasar mu Nijar muna son ta.
Muna son aljannu.
Muna son aljannu.
Tun can gaba.
Tun can gaba.
Da kuna an kai.
Da kuna an kai.
To muna son kuma.
Kuma muna son.
Ƙasar ga.
Ƙasar ga.
Ta zamna lafiya.
Zamna lafiya.
Yawwa, ku kare mu.
Ku kare mu.
Ga duk wani Bayahudi.
Ga wani Bayahudi.
Wani mai son ya cuta mu ƙasar ga.
Wanda ya cuta mu ƙasar ga.
To muna son.
Muna son.
Wallahi anniya kuma kan mutum.
Anniya kan kuma kan mutum.
To mu dai lafiya ta muka so.
Mu dai lafiya ta muka so mu samu.
To ƙasar mu ta
Wanda an ka ba da farin abin ga.
Wallahi ƙasar mu ta zan fara.
Ta zan fara a kare mu ga
alheri sai alheri.
A kare sojojin mu ga wanda ya ce ba su ba ko shi ba shi.
Ƙaruwa sai
Ko shi ba shi ba. Da kuka. Lafiya ta muka so wallahi. Mu fa aljannu ko da kuna muka aiki fa. Muna son kuma ku kare mu ƙasar mu.
Aljannu kuna.
Eh.
To lalle.
To in kuka lura za ku ga hura ce aka dama, wai an ba yara ƙanana waɗanda ba su iya tashi, don masu niyyan yaƙar ƙasar Nijar in suka zo su kasa tashi sai an tada su. Sannan wannan hura ita aka ɗauko ana zuwa ana zubawa ga wasu duwatsu na wata matsafa tasu wadda suke magana ta yi shekara 100. Akwai wani shugaban aljanu a nan, gidan shi ne a nan, wanda aka yi sani da Hongo, ko mu ce masallacinsu su wajen ibadarsu, inda can suka zuwa su roƙi matsalolinsu. To alhamdulillahi, in kuka lura yanzu da wannan abun ne ake tunanin za a ba wa ƙasar Nijar kariya daga ECOWAS da wasu duk masu niyyan kawo ma ƙasar hitina, kuma da wannan ne su Seyni Kountché suka kare nasu mulki. To babban abin da ya kamata mu sani, kamar yadda malamai suka tashi, alhamdulillah, suna ta roƙon Allah, ana ta karatun Alƙur'ani, ana neman gafara Allah don Allah ya kawo zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashen Nijar da Najeriya da kuma sauran ƙasashen Afirka. To waɗannan mutanen kakka gani ka yi tsammanin wai sojojin na wannan lokacin masu mulki su suka sa su yin haka, a ra'ayinsu ne su suka je suka yi wannan haukar wadda ake tunanin ita ce za ta ba wa ƙasar Nijar kariya. To wannan kun ga aikin 'yan bori kenan, aikin matsafa kenan, abun da yake kama da hauka, ko kuma ma a ce abun da yake gaba da hauka wajen haukacewa. Yanzu da irin wannan in ba baka da hankali ba, ga Ubangijin da ya yi ka, ya yi maka idanu, ya yi maka hanci, ya yi maka baki, ya yi maka kunne, ya yi maka ƙwaƙwalwa mai ajiye abubuwa, ya yi maka ƙafafun tahiya, ya baka hannuwa. Duk wannan ya baka damar ka roƙe shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Da ayoyin da suka yi kama da irin waɗannan. Duk wannan ka kasa roƙon shi, ka tai a wajen wasu duwatsu saboda ɓata da gushewa hankali, kana ƙoƙarin su ne za su baka kariya, su ne za su biya ma buƙatunka. Subhanallah. To wannan rayuwa Allah ya tsare mu da irinta. Da haka musulmai ku falka, ku tashi daga bacci. Irin mutanen da suke da irin wannan tunanin ba wanda ya kamata ya kusance su ko ya yi wata mu'amala da su, don su dai sun ɓace sun halaka, a haka za su ƙara rayuwarsu cikin wahala. Kuma in ka kusance su kai ma a yanda za ka tafi kenan. Kullum kana cikin wahala har ka zo ka bar duniya, kuma wallahi Allah ya kama ka ka halaka. Da haka wannan rayuwa, mummunar rayuwa ta hauka, Allah ya tsare mu da ita. Allah ya raba kowa da tsahe-tsahe. Waɗannan su ne masu bautar gunki na wannan lokaci na cikin ƙasar Hausa, wanda kamar yadda aka sani akwai su wurare da yawa, amma akwai shiyoyin da aka san suka fi yawa ko a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To in ka kalle su kuma za ka ga duk wawaye ne marasa tunani, ba su san abin da suka yi ba. Da haka 'yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana imaninmu da hankalinmu da kyakkyawan tunaninmu. Don mutum na da imani da hankali da kyakkyawan tunani da sanin abin da ya kai, ba yanda za a yi wannan abun ko kuma yadda da cewa wannan abun zai iya yin wani amfani, sai dai wannan abun ya cutar da mai shi. Allah ya sa mu dace.